Abin da za mu ce da wannan rana, sai mu gode wa Allah da abin da Allah ya yi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode wa Allah da Allah ya sa muka rabu da shi lafiya, kuma muna masa fatan Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba abin da za mu iya cewa sai dai Allah ne shi ya san da me zai saka masa, saboda irin tsayuwa da ya yi wa addini da tarbiyya da tsayawa akan riko da addinin musulunci da riko da Qur'ani da ya ba mu. Ba abin da za mu iya saka masa sai dai mu yi addu'a Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ce shi mutum ne dama kullum shekara yakan tara jama'a saboda maulidin masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin irin wannan tarurruka ne masu yawa bai zama mana abun mamaki ba. Abu dai da za mu iya cewa shine baƙin da suka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Ya assasa makarantun haddan Alkur'ani, ya assasa ta ko ta ina an samu wannan amfani. Shi Alkur'ani kuma ba wanda ya karanta ba kawai, kuma ba don shi mai makarantar kawai, har da jama'an wurin, al'umman wurin duk da suka zama mahaddata. Wannan daɗin da yake da shi, shi ma ya kwaɗaitar da al'umma gaba ɗaya, kuma ya sa musu wannan alawa na daɗin haddan Alkur'ani. Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, kuma insha Allah za a ci gaba da cin amfaninsa har abada. Wannan miliyoyin jama'a da ake samu ko da yaushe, ana kullum garin Allah ya waye ana haddace Qur'ani, duk shekara yakan yaye ɗalibai fiye da mutum 1000 saboda haddan Alkur'ani birni da ƙauye. Saboda haka wannan insha Allah muna kyautata zaton insha Allah har abada wannan alheri nashi, sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu albarkacin shi. Kullum yana gaya mana mu ji tsoron Allah duk inda muke, mu zama masu tsoron Allah, kuma mu yi riƙo da Alkur'ani, kuma mu riƙe addinin musulunci, kuma mu riƙe ɗariƙan mu na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da faidan Shehu Ibrahim. Ya ce ba mu da gatan da ya wuce haka, kuma muna fata Allah ya ba mu ikon riƙewa.